Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai, Sara da Sassaƙa, kashi na 22. Sun kusa ficewa daga cikin rigar wani tunani ya zo wa zuciyar Kabir. Kar fa na bar garin nan su ɗaura mata aure da wani irin Jingudu. Ya mami za ta ji zuciyarta idan ta dawo ta samu duka rayuwar yaranta ya lalace? Ya kamata ko da Nasirin ɗin ce ta tsira. Ciwon zai zo mata da sauƙi fiye da a ce duka babu ingantacciyar rayuwa. Ruba sai tare da juya cikin rigar da bala'in gudu yana cewa Sadiq, zan je na taimaki rayuwarta ko don saboda mutuncin mahaifiyarta da kuma ƙaunar da take yi wa ɗana Jiniyu. Sai ina son ka zama Sadiq, na son ka zama shaidata. Ba wai zan auri Nasirin da niyyar zama da ita ba ne na har abada. Zan aure ta ne domin inganta rayuwarta ta hanyar fitar da ita cikin gari tare da ba ta ilimin da za ta dogara da rayuwarta. Ina mata wannan ɗannan abubuwan zan sawwaƙe mata ta je ta nemi miji ta yi aurenta. Murmushi Sadiq ya cikin jin daɗin zancen Kabir ya ce hakan ma ya yi, amma mu yi sauri mu ƙarasa kar su watse daga wajen ɗaurin auren. Cikin minti 15 suka ƙarasa masallacin Juma'a na rigar, sun samu har an ɗaura auren Junguda da 'yar gwal ana raba goro. Ƙarasawa suka yi wajen tare da miƙa musu hannu. Malam Iro da Malam Musa sun yi mamakin ganin Kabir a wannan lokaci. Bayan sun gaisa ne Kabir ke cewa Malam Musa yanzu shigowarsu garin suke jin abin da ke faruwa na fasa auren Nasirin da Jungudu. Gaskiya ban ji daɗin abin da ya faru ba, shi ne na yanke shawarar cewa zan auri Nasirin idan har ka amince mini. Kallon kallo aka yi a wajen tare da sauraron amsar da Malam Musa zai ba wa Kabir, yayin da Jingudu kuma ya saki baki yana kallon Kabir. Wato so yake ya aure ta shi ne ya sa zai haɗa ni da kuɗi da bindiga ko ya ce na fasa auren Nasirin. Allah ya isa to tsakanina da kai. Nisawa Babe ya tare da cewa Kabiru, ka taɓa ganin inda aka ɗaura aure ba tare da sanin iyaye ba? Ka je ka nemo yardar iyayenka ka dawo, ni kuma zan baka auren Nasirin. Sadiq ne ya nisa tare da cewa mahaifin Kabir ya amince mana. Asali ma ba mu zo mu nan ba sai da muka nemi yardarsa. Ya ce mu ce wa Malam Iro ya karɓa wa Kabir auren idan har ka yadda za ka haɗa zuri'a da shi. Saurin kallon Sadiq Kabir ya yi jin ƙaryar da ya tsula take. Take ko ya tsula ƙarya ko tsoro baya ji. Washe baki shi kuma Malam Iro ya jin an ce ubangidansa ya ce ya karɓa masa auren ɗan shi. An gama a yi Malam Musa, tabbas ‘yarka ta sami miji na gari da kuma surukai na gari. Muddin ka ba wa Kabiru auren ‘yarka. Mai gari ne ya ce kun san waɗannan ɗin ne da kuke maganar ba su aure? Mun san su ranka shi daɗi. Nuna Kabir ya yi ya ce a gidan mahaifinsa nake aiki, shi kuma Malam Musa shi yake kiwon shanun mahaifiyarsa. Alhamdulillah cewar mai gari Malam Musa, shawarar da zan baka ita ce ka ɗauki yarinyar nan ka bashi. Kaga dai cikin garin nan zai yi wuya ta samu mai aurenta kasancewar abin kunyar da uwarta da ‘yar uwarta suka bar mata. Babu damuwa Malam Musa ya ce na yadda a ɗaura auren, Allah ya sa hakan shi ne alkhairinta. Sadiq ne ya ciro kuɗi 100,000 ya danƙa Malam Iro sadakin Nasirin. Amsa Malam Iro shi ma ya danƙa Malam Musa. Kin karɓa Malam Musa ya ce a rage kuɗin sun yawa. Sadiq ne ya ce a'a baba kar ka damu, sadaki baya yawa, mu je buƙatar mu. Allah ya sanya auren albarka. Babu yadda Malam Musa ya iya haka ya karɓi sadakin inda aka ɗaura auren Muhammad Kabir Isa Baba da Nasirin Musa Tukur akan sadaki ₦100,000. Inda mutanen gari suka watse suna gulmar cewa Malam Musa ya siyar da ‘yarsa, domin kuwa babu wacce aka taɓa bata sadakin sama da 15,000 a ƙauyen sai Nasirin mai 100,000. Da gudu Shehu makocin su mama ya shiga cikin gidan ya kwala mama kira. Da sauri mama ta fito cikin ɗakin ta tana cewa lafiya Shehu, har an ɗaura auren Nasirin ɗin ne? Ta ba bakinsa Shehu ya cikin gulma da tsegumi yake cewa zaki har an ɗaura auren nasu ne? Ai aure biyu aka ɗaura.
Saye da muryarsa ya ce, "Mama Salami, ashe daman auren nan cutar ki za a yi? To bari ki ji. Nasirin ba Junguda ta aura ba, wani attajiri ɗan birni, kin ma san shi wanda ya zo kwanakin nan." "Eh, na gane shi, ƙara samun zancen da sauri." To shi Nasirin ta aura ba Junguda ba, sadakinta kuma 100,000 ne, sai kuma aka aura wa 'yar gwal Jungudu. Ka san me kake cewa kuwa? Kaga bana irin wannan wasan da kai. Me ya haɗin 'yar gwal da kuma ɗan giya? Ai sai dai Nasirin ɗin mara gata. Wallahi da gaske nake Mama Salami, wallahi 'yar gwal ce ta auri Jungudu, Nasirin ce ta auri wannan ɗan birnin. Nan fa gaban mama ya buga har sau biyar. Kike dafe ƙirjinta ta yi ta yanke jiki ta faɗi a take a wajen. Momi Sara da Hajiya Hindatu suna zaune waje ɗaya cikin sel ɗin. Duk wanda ya san Momi Sara da ya ganta yanzu ba zai gane ta ba, ta yi baƙi ta rame duk ta fita hayyacinta. A yanzu Momi Sara ta fara nadamar abin da ta aikata tun kafin ma a yanke mata hukunci. Tana kuma shirye da ta faɗa wa Kabir gaskiya inda John yake. Ko a mafarki ba ta taɓa tsammanin cewa asirinta zai tonu ba, duk da ta kwana biyu ba ta ga Kabir ba, amma tana shirye a duk lokacin da ya zo ta bashi good information akan ƙungiyarsu. A yau Dadi ya kawo mata ziyara sel ɗin inda aka fiddo ta domin su gana. Sun koyar da kanta ƙasa Momi Sara ta yi, domin kuwa tana kunyar haɗa ido da Dadi, ba ta da idon da za ta kalle shi da shi. Kanta sunkuye ta gaishe da Dadi. Amsawa Dadi ya yi tare da ce mata, "Saratu, dubi yadda kika mai da rayuwarki abin tausayi da gatanki da mutuncinki. Duk kika manta da su kika yi ta aikata ɓarna. A yau an wayi gari Saratu kin zubar da mutuncinki da na yaranki. Gashi sanadin wannan abin kunyar da kika yi kin sa Khalid ya bar garin nan, ya wurgar da matarsa da ciki, ya tafi ya bar ta duk ta dalilinki. Yaranki mata kullum suna cikin ƙunci. Ina za ki kai wannan zunubin, Saratu?" Shiru Momi Sara ta yi ba tare da ta ce wa Dadi komai ba har time ɗin da aka ba su ya cika. Momi Sara ta ƙi tanka Dadi bayan gaisuwar da ta shiga tsakaninsu. Sai da Dadi ya tafi ne Momi Sara ta fashe da wani irin kuka mai cin rai. A yanzu ta tsani kanta, ta tsani Hajiya Bara'atu, domin kuwa ita ce ta sata a cikin wannan mummunan halin da take ciki. Sai yanzu ta yarda da sharrin ƙawa da kuma zuciya duk su ne suka sata wannan halin da take ciki a yanzu. Kai cuna ni Saratu na cuci rayuwata. Gashi yanzu inda son abin duniya da son zuciya ya kai ni. Mama da mami kuma zaman suke na lafiya da amana, komai tare suke yi hatta ga girki. Suna zaune a falo ne mama take cewa mami ya kamata ta bata labarin rayuwarta tunda an zama ɗaya dai yanzu. Murmushi mami ta yi tare da cewa yanzu kuwa Dadi da ke shigowa ne ya ce, "Ku ce na yi sa'ar shigowa da wuri da an sha labari babu ni." Dariya suka yi dukansu, sannan mami ta fara cewa nan zan dakata nan, sannan momi ta fara ba da labarin ta tiryan tiryan. Inda take cewa, sunana Maimuna, ni 'yar asalin garin Dukku ce a wata ƙaramar rugar Fulani wacce ake kira da rugar Buba. Mahaifina Malam Nura yana da matarsa ɗaya mai suna Aishatu, mutanen gari na kiranta da Sogiji, amma mu muna ce mata. Yaranta uku ne kacal a duniya, Sani shi ne babba, muna kiransa da suna Bandirawo, sai Zainabu wacce ke kira da Yaya Asabe, ta yi aure har da yaranta huɗu, sannan ni auta suna ce min Baɗo. Na taso cikin gata da kulawar iyayena da 'yan uwana, tsabar soyayyar da suke nuna min. Tsabar soyayyar da suke nuna min mahaifina da Bandirawo, sanda na cika shekara 12 a duniya suke tafiya da ni wajen kiwon shanunsu, a cewarsu ba sa son su yi nisa da ni kasancewar mahaifina makiyayi ne, ni kuma nakan ji daɗin tafiyar da su kiwon da ni domin kuwa suna kula da ni fiye da yadda ya dace, saɓanin mahaifiyata da ba ta min abin da suke min, a cewar ta zan sangarce, shi ya sa ba na yadda na zauna kusa da inna in dai Baffa yana nan.
Wata rana a can wajen kiwon namu na gamu da wani matashin saurayi mai suna Musa, ɗan gefen rigarmu, ana kiran rigar tasu da rigar Arɗa Ɓoyi. Da farko da wasa muka fara da shi, yakan yawan zolayata, a haka sabo mai tsanani ya shiga tsakaninmu har soyayya ta faɗa mana. Wata irin soyayya muke mai tsananin gaske, wacce muke jin ba za mu iya rayuwa ba idan babu ɗaya. Amma duk soyayyar da muke ba mu taɓa yadda iyayenmu sun sani ba. Muna soyayyarmu ne a ɓoye, kwatsam rana tsaka sai Baffa ya gane akwai soyayya tsakaninmu. Hakan ce ta sa shi kiran Musa ya ajiye shi tare da tambayarsa gaskiyar abin da ke tsakaninmu. Musa bai ɓoye wa Baffa komai ba, yayin da Baffa ya ji daɗin jin zancen. Musa kuma ya yi masa na'am akan ya je ya turo mahaifinsa idan da gaske yana sona. Sai a ranar nake jin cewa Musa yana da mata amma bai da yara ko ɗaya, kasancewar Allah baya bar masa yaran, ana haifa suke komawa. Duk da jin da na yi Musa yana da mata, hakan bai sa na ji wani abin a raina ba, kuma na shirya wa aurensa ko da kuwa matansa uku ni zan je ta huɗu. Dangina da na Musa sun yi na'am da aurenmu, sai labarin matarsa da muka ji ta ce ba dai na shigo gidan ba sai dai idan mutuwa ta yi. Ni da iyayena hakan san bai ɗaga mana hankali ba, a cewar mahaukar kishi yake damunta. Mahaifiyata kullum cikin faɗa da nasiha take min da kuma yanda zan zauna da kishiya. Alhamdulillah kuma ina ɗaukar duk abin da ta faɗa min kamar hadda. Wata rana ana saura sati bikinmu, Musa ya zo rigarmu, na ga rigarsa kamar alamun manja. Na so na yi shiru ban tambaye shi ba, sai na kasa haƙuri har sai da na tambaye shi. Buɗar bakin Musa cewa ya uwar gidanki ne ta watsa min manja jikin kayana wai don kar na zo hira. Zaro ido waje ne tare da cewa daman da gaske ne abin da ake faɗa kan matarka. Kallo na Musa ya yi tare da cewa kin ga Maimuna, mu bar zancen nan. Kin san fa mutanen gari da gulma tare da yaɗa ƙarya, kawai mu bar zancen nan. Shiru ne ba tare da na ƙara ɗago masa zancen ba har ya koma. Ba na manta a ranar Alhamis ana gobe za a ɗaura aure na, a ranar kwana na ban yi bacci ba. Ina mugayen mafarkai kasancewar Allah ya yi ni mai yawan ibada. Hakan ya sa na ɗan samu sassauci, amma fa na kwana cikin wahala tun daga ranar na dage da addu'a, azkar safiya da maraice baya wuce ni. Washe gari Juma'a aka ɗaura aure na da Musa, iyayena sun mun faɗa sosai kafin a kai ni ɗakin mijina. Bayan an kai ni ne da yamma Gwaggo Addaji, ƙanwar mahaifiyata da yaya Asafi, ta ɗauke ni suka ɗauke ni zuwa ɗakin uwar gida domin a kai amanata. Tun daga kallon da uwar gidan Musa ta mana, wacce suke kira da Mama Salame, za ki san babu mutunci a gunta, amma haka bai kashe wa 'yan uwana gwiwa ba. Gwaggo Addaji ce ta fara cewa, to uwar gida, ga ƙanwa nan na kawo miki amanarta, da fatan za ki amshe ta hannu bibbiyu, idan ta yi ba daidai ba a gyara mata, ita kuma Maimuna ba za ta saɓa miki ba insha Allah. Ta ba bakinta Mama Salama ta yi cikin isa da iko take magana. Ban ɗauki wannan amanar ba, ina son ku tashi ku fice min daga ɗaki tunda babu kuɗin wani tsoho a cikin ginin nan. Kin aure min miji sannan ku zo cewa ga amana an kawo min, ai babu amana tsakanina da kishiya. Tashi Gwaggo Addaji ta yi tana Allah wadarai da halin Mama Salami. Muka bar ɗakin ta zuwa nawa ɗakin. Sanda su Gwaggo Addaji suka za su tafi, nasiha suka min sosai tare da cewa na riƙe azkar domin ko wannan uwar gidan na babu imani cikin lamarinta. Godiya na musu ina kuka suka fice suka bar ni. Da farkon zamana a gidan Malam Musa, Mama Salami ba ta shiga lamarina, ganin da ta yi ina mata biyayya yadda ya dace. Hatta ga girki ni ce mai yi ranar girkinta. Malam Musa yana jin daɗin yadda nake wa Salami biyayya. A idona Salami ta haifi yara wajen uku babu rai, kasancewar ni ban samu haihuwa da wuri ba. Kwatsam rana tsaka sai Allah ya bani ciki, ku zo ku ga baƙin ciki wajen Salami tun daga ranar da aka ce ina da ciki Salama ta fara mun mugunta da nema na da masifa, sai dai ban taɓa nuna mata ya dame ni ba, kuma ba wai bana jin zafin abin da take min ba ne, ina ji haƙuri ne kawai nake da Salame duk dan a zauna lafiya. Tsabar wahalar da Salame take bani shine ya sa ciki na zubewa. Salame ta ji daɗin hakan sosai, tun daga yanayin ta za ki gane farin cikin da take ciki baya misaltuwa. Ni kuwa na yi haƙuri na rungumi ƙaddara. Wata 8 da zubewar cikina na kuma Allah ya kuma ƙara bani wani cikin wanda shi kuma duk muguntar Salama bai sa ya zube ba. Hakan ne ya sa Salame ta fara shiga malamai don a zubar da cikina. A cewar ta ita ba ta haihu ba, ni ma ba zan haihu ba. Ta sha barbaɗa min magani cikin abinci, zan kuma yi bismillah tare da addu'a na ci. Duk yadda Salama za ta yi cikina ya zube ta yi, amma ya ƙi zubuwa. Hakan ya sa Salama ta fara zagina da gaya min baƙar magana, bana kula ta. Watan cikina ya kai 10 inda na haihu na sami yarinya mace Salame. Ranar hauka ce kawai ba ta yi ba tsabar baƙin ciki, don ko ruwa ma ƙin ɗaura min ta yi, sai da mahaifiyar Malam Musa Gwaggo ta zo ta ɗaura min. Kasancewar Gwaggo tana so na fiye da Salame. Ranar suna ‘yata ta ci suna Nasirin. Tun Nasirin ba ta san kanta ba Salama take mata mugunta, har duka tana mata, amma ban taɓa nuna mata ina jin haushin abin da take yi wa Nasirin ba. Shekarar Nasirin ɗaya ita ma Salami Allah ya ba ta ciki, murna wajen Salama ba a magana. Nasirin na da shekara 1 da wata 9 Salama ta haifi ‘yarta mace, ita ma aka raɗa mata suna Amina, inda Salami take kiranta da ‘yar gwal. Sosai Salama take nuna ‘yar gwal soyayya, ko kusa da ‘yar gwal Nasirin ta zo Salama sai ta make ta tana hantarar ta. Muna cikin wannan halin ne Allah ya ƙara bani ciki, ku zo ku ga murna wajen Malam Musa. A cewarsa Allah ya azurta shi da zuri'a a wannan karan. Salami har guba ta samun a cikin abinci, Allah ya kiyaye ban ci ba. Salama fa ta rasa yaya za ta yi da ni cikin gidan Malam Musa, duk wani muguntarta baya tasiri a kaina, haka kuma asirinta baya ci na. Na ƙara haihuwar ‘yata mace ta ci suna Nabiya. Nabiya tun tana zama na fara gane tana da faɗa. Sanda Nabiya ta shekara 3 a duniya Salama ko hararta ta yi sai ta rama. Duk faɗa da dukan da Salama za ta mata sai ta ce mata Allah ya isa. Amma duk Salama ta fi tsanar Nasirin. Na rasa me Nasirin ta ci mata a duniya. Ana haka na ƙara samun ciki. Ranar cikin dare Salame ta kama ni da kokawa tana ƙoƙarin dukan cikin ne Malam Musa ya ƙwace ni da ƙyar a hannunta. A ranar kuwa ya yi wa Salama saki ɗaya. Har na haifi ɗana Nuruddin mai sunan mahaifina Malam Musa. Bai dawo da Salama ba. Sai da Nuruddin ya shekara 3 kafin Malam Musa ya yadda, ma da ƙyar ya yadda ya dawo da Salame. Tun dawowar Salama nake fama da ciwon kai mai tsananin gaske. Kullum Malam Musa cikin karɓo min magani yake. Wata rana bana manta muna zaune tsakar gida dukanmu har da yara. Buɗar bakin Salame sai take cewa insha Allah Maimuna kin kusa barin garin nan. Yadda kika yi sanadiyyar igiyar aure na ɗaya, ke ma sai kin bar garin nan. Ɗago kaina ne na kalle ta ba tare da na tanka mata ba. Bayan Salama ta yi wannan maganar bai fi da sati ɗaya ba na shiga banɗaki. Tunda na shiga na ji kaina ya juya min, daga wannan lokacin na ji bana ƙaunar garin. Burina kawai na ga na bar garin. Hakan ne kuma ta kasance na fice na bar garinmu. Amma duk abin da nake hankalina yana jikina, magana ne kawai ba zan iya yi ba. Har haɗuwa da ta da Alhaji zuwa yanzu da nake baku labarin nan hankalina bai taɓa barin jikina ba. Kallon mama ta ce wannan shine labarina. To yan nan za mu dakata, sai nan gaba insha Allah za ku ji mu ɗauki da ci gaban wannan labari. Ni ne naku kamar kullum Abba Effects nake ce muku bisalam, kwana lafiya.